Diba nan, sun ibe hannuwanta, sun ibe hannunta, ga hannunta sun ibe wani abu nan. Nan ga hannunta ma wanga sun ibe wani abu. Nan ga ƙafafunta sun ibe wani abu. Nan ga bayanta ma sun ibe wani abu kamar irin nan ne. Nan ne ga duk iba ce.
Ga baban mu can ya mutu, ga can an wuce da gawa ta, sai ni kama kuka ina murji murji, sai na kira wani boka. Kwana 2 an ka kulle ni cikin ɗaki, wannan boka yana hurza min wasu ruwa. Wasu ruwa yana durkuwa, yana tumaye tumaye, har da cire riga ta, yana tumaye tumaye, yana hurje hurje.
Akalla dai su dai tsahi ne sun kai da ke a gidan yan mafiya ne su kenan. Su suna da gidan mafiya wanda suka ɗaukan mutum da Sokoto su kai shi Abuja su yi mai abin da sun ka ga dama, saboda su suna tuna.
A so min gari, daga yau shi zan kama ci, a so min gari. Ba duk sun ka kama turanci, wannan inyamura sai ta so min gari, an ka kai ni wani ɗaki can. Kullum shi taka jiƙa ni ɗaya da hannunta tana bani wannan inyamura. In ta fita aiki sai wannan inyamura ta ɗebo abinci ta yi sauri ta ce in ci. Da ta dawo ta ce an bani aiki, in ce a'a. Sai ta ce wannan garin shi za a kama bani, wannan kwanon guda. Har ya ƙare wannan inyamura ita taka ɗebo abinci. Wani bi kuma sai ta ce in yi sauri in ci. Da za mu tahowa gama ga jirgi sai an ka ɗumama abinci, su kuma sai an ka siyo masa, sai ta ce ma wannan inyamura ta bani abincin. Iyaka ɗai za ta bani abinci, sai ta ce ga a bani shiya. Su zuba shi sharar dustbin ɗin jirgi su wuce mu tafi. Sai ta ɗauko shi cikin jirgi, ta ɗauko wani cikin na jikin jirgi, ta ce in yi sauri in ci.
Wai.
Gagara Gasa Online TV, mai biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ya bayani, me a sunan matar da ta yi maki wanga abu?
Fauziya.
Fauziya, matar wa? Matar Jason. Alƙali kenan. Ita ta yi maki wanga abu. Da mi da mi ta yi maki?
Da mun ka tai Abuja, muna isa Abuja, a so min gari, daga yau shi zan kama ci, a so min gari. Ba duk sun ka kama turanci, wannan inyamura sai ta so min gari, an ka kai ni wani ɗaki can. Kullum shi taka jiƙa ni ɗaya da hannunta tana bani wannan inyamura. In ta fita aiki sai wannan inyamura ta ɗebo abinci ta yi sauri ta ce in ci. Da ta dawo ta ce an bani aiki, in ce a'a. Sai ta ce wannan garin shi za a kama bani, wannan kwanon guda. Har ya ƙare wannan inyamura ita taka ɗebo abinci. Wani bi kuma sai ta ce in yi sauri in ci. Da za mu tahowa gama ga jirgi sai an ka ɗumama abinci, su kuma sai an ka siyo masa, sai ta ce ma wannan inyamura ta bani abincin. Iyaka ɗai za ta bani abinci, sai ta ce ga a bani shiya. Su zuba shi sharar dustbin ɗin jirgi su wuce mu tafi. Sai ta ɗauko shi cikin jirgi, ta ɗauko wani cikin na jikin jirgi, ta ce in yi sauri in ci.
Wai to bari ki jiya, ina son in gane. Banda haka nan ke ba ke masu laihin komai wanda har sun haka ga yi maki haka. Shine nika son in gane. Sun ka mai da baiwa Allah da.
Babana ya mutu.
Ai a jama'a maganar babanki ya mutu tunda ba gaskiya ba ne. Riƙa duk mutane duniya za ta ga abin da sun kai maki. Saboda suna da gwamnati, shine ita aka takama cewa ba a iya mata komi. To jama'a, ku gani ku shaida abin da ta yi ma wagga yarinya. Saboda ɗaya ana takaman mijinta alƙali ne, ita ba a iya hukunta ta a yanzu, ana niyyar ta fi ƙarfin doka. Don haka.
Ko baban Safwan da ya zo har jiwa da takalmi ne an kai an ka koro mu bakin garkar gida ne ta
Da shi da ubanki ko da sun ka zo.
Ta daddaga hoto ne ta ce su ko ta Allah ya isa ta, sai dai a ce musu Allah ya isa.
Sai dai a ce musu Allah ya isa, su ba a hukunci kansu ko.
Awo.
To masha Allahu. Ubangiji Allah ya shige mana gaba. Diba yadda sun ka mai da hannuwanta. Diba nan, sun ibe hannuwanta, sun ibe hannunta, ga hannunta sun ibe wani abu nan. Nan ga hannunta ma wanga sun ibe wani abu. Nan ga ƙafafunta sun ibe wani abu. Nan ga bayanta ma sun ibe wani abu kamar irin nan ne. Nan ne ga duk iba ce.
Ga baban mu can ya mutu, ga can an wuce da gawa ta, sai ni kama kuka ina murji murji, sai na kira wani boka. Kwana 2 an ka kulle ni cikin ɗaki, wannan boka yana hurza min wasu ruwa. Wasu ruwa yana durkuwa, yana tumaye tumaye, har da cire riga ta, yana tumaye tumaye, yana hurje hurje.
Akalla dai su dai tsahi ne sun kai da ke a gidan yan mafiya ne su kenan. Su suna da gidan mafiya wanda suka ɗaukan mutum da Sokoto su kai shi Abuja su yi mai abin da sun ka ga dama, saboda Su suna tunanin cewa sun yi ƙarfin doka, doka ba ta aiki kansu. To Allah, ga baiwarka nan sun ci amana ta. Allah ka iban mata haƙƙinka, ka iban mata haƙƙin ta. Allah ga ka ba haƙƙin ta ya bushe kansu.
To lauyan da ke fafutukar kare haƙƙin bil'adama a Najeriya, Abba Hikima, ya shigar da ƙorafi ga rundunar 'yan sandan jihar Sokoto game da mummunan cin zarafin da ake zargi an yi wa wata yarinya a jihar. Yarinya Bashariya Usman, 'yar shekara 14, a wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, ta yi bayani kan irin cin zarafi da musgunawa da ta ce ta fuskanta a gidan wata mata da ta ɗauke ta a matsayin 'yar aiki. Bidiyon yarinyar dai ya fusata jama'a, musamman ganin irin tabban da ke zagaye a jikinta. Kan haka ne na tuntuɓi Mudassir Musa Abubakar, ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da ƙarar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
Cin zarafin da ake ma yarinyar, ta yi bayanai akan yadda aka kama yankan naman jikinta da kuma irin azabar da aka bata na rufe ta a ɗaki tsawon watanni.
Kamar da me kenan aka ringa yankan naman jikin nata?
To bidiyo na nan ya kaɗe kafafen sadarwa da yarinyar ta yi bayani, inda take cewa wani mutum ne yake zuwa sai yana rawa a gabanta, yana watsa mata wasu sinadarai a jikinta. Idan ta fita hayyacinta, a nan ne yake aikata abin da yake da manufa a kai.
Wani ƙarin bayani za ka yi mana kan irin girman cin zarafin da kuka gano an yi wa ita wannan yarinya?
To gaskiyar magana, abin da ya faru babu daɗi, domin ba wanda yake son haka ya faru da nashi. Na tuntuɓi lauyoyi da yawa domin neman hanyar da za a kwato ma yarinyar na haƙƙinta, amma ba a samu ba. Inda nan take na ɗaga waya na kira Barista Abba Hikima, yana Saudiya yana ibada, kuma ya saurare ni, na bashi mahaifin yarinyar, kuma mahaifin ya koka masa akan damuwar da yake ciki da neman alfarma cewa don Allah shi Barista Abba Hikima ya taimake sa, wanda kusan hakan yasa barista ya rubuta petition ya wakilta mu, muka je muka kai mu commissioner police.
Zuwa yanzu an gano ita matar da ake zargi da yin wannan lamari?
Eh, an gano matar, wanda yake abin da ya ba mu mamaki shi dai wannan commissioner police namu na jihar Sokoto, muna kyautata mishi zato domin mutumin kirki ne, wanda kusan lokacin da muka je muka kai mashi petition da Barista Abba Hikima ya turo mu da shi, ya karɓe mu hannu biyu, kuma ya saurari korafin mu, ya yi alkawalin cewa insha Allah zai yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa an yi wa yarinyar adalci. So abin da ya bamu mamaki shine wato ganin yanda matar ta kawo kanta a nan CID office ɗin shi CP, ba tare da aika mata katin gayyata ko wani abu mai kama da haka ba.
Akwai wani bayani da ta yi?
Ba wani bayani da ta yi. Kawai ta zo da lauyanta ne da wasu mata guda biyu da wani mutum ɗaya a ɓangaren su, wanda yana yunkurin tsayawa yarinyar mu, ko ba mu aminta da haka ba ne yana da su ɓangare. Kasantuwar cikin kankanin lokaci ya gana da mahaifin yarinyar cewa ya faɗi abin da yake so a yi mashi domin su jaye kes, amma mahaifin ya ce shi bai yarda da haka ba. To kuma sai gashi ya rubuta petition ya kawo da sunan ita wannan yarinyar zai nema mata haƙƙinta. To wanda duka waɗanga abubuwan sun ba mu mamaki gaskiya. Sai abin da muka ji daga shi bakin commissioner police na jihar Sokoto, domin ya yi signing takardun da muka kawo kuma ya hannunta su zuwa ga OC legal na wanda yake kula da harkokin shari'a na ma'aikatar 'yan sanda ta jihar Sokoto.
Menene ya ja hankalinku har kuka ga dacewar ku fito ku ɗauki mataki kan irin wannan cin zarafi da aka yi wa ita wannan yarinya?
Saboda ire-iren haka suna faruwa a ƙasar mu Najeriya, musamman arewa, kuma ɗaukar matakin zai sa duka irin matan da suke da irin wannan mummunan niyya a zukatansu su yi ƙoƙari su canza hali ko kuma su daina irin wannan abin da suke yi.
Mudassir Musa Abubakar, ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da ƙorafi gaban 'yan sandan jihar Sokoto kan cin zarafin da ake zargin an yi wa Bashariya Usman. Yanzu kuma ga Umar.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.